Daga cikin manyan abubuwan da suka fi ɗaukan hankali a shekara ta 2024 akwai batun nan na Seaman Abbas da kuma matarsa. Inda a cikin watan Satumba yadda ka san Arewa za ta tashi saboda wannan batu. Haka da aka ƙarƙare batun cikin nasara tare da taimakon Ordinary President na Brekete Family. A yanzu wasu 'yan ƙananan magana ne ke tasowa wai Seaman Abbas ya sake matarsa Husaina, wanda ita ce ta yi uwa da maɗaukiya domin tabbatar da sama masa 'yanci da kuma adalci. To ina gaskiyar wannan batu? Husainan dai ta fito ta yi wani bidiyo inda ta tabbatar da cewa a yanzu dai ba sa tare, ta bar mijinta da 'ya'yanta a Gombe. Amma ba wai aurenta ne ya ƙare ba, batu ne na rashin lafiya da take fama da shi. Baya ga wannan, Husainan ta kuma koka cewa rayuwarta tana cikin haɗari saboda wasu mutane sun yaɗa cewa Bello El-Rufa'i ya ba ta kuɗi naira miliyan 20 da kuma motoci. Inda ta yi rantsuwa cewa wannan kuɗi da motoci fa ba su shiga hannunta ba, saboda haka don Allah a ƙyale ta ta yi ta kanta.
Assalamu alaikum ‘yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan ‘yan uwa ‘yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da kamun, ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka, kullum addu'a ta akan haka. Ba zan manta da Fauziya D. Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina Nisan Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci baki ɗaya. Fitowa da ne akan in yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina bara addu'a. 'Yan uwa baki ɗaya, ina roƙon ku da ku yafe min abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har da zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20, wallahi ba a bani ba. Gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi, ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 AK, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da Special Force, na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
To Allah ya kyauta. Matasa kuwa na ci gaba da kira wa Soja Boy da ya dakata da baɗalan da yake yi haka. Idan ba mu manta ba dai, a 'yan makonnin baya Soja Boy ɗin ya sake wasu bidiyoyi yadda yake rungume-rungume da 'yan mata. An yi ca a kansa bisa wannan al'amari da ya ɗauko, da masu yi masa nasiha cikin lalima, da masu yi wa'azi ta hanyar jawo masa ayoyi da hadisai, kai har da ma masu tsine masa. Amma bisa ga alama duk waɗannan ba su yi tasiri ba. Saboda daga ƙarshe Soja Boy ɗin cewa zai sake sake wasu zafafan waƙoƙi guda biyu wanda sunansu ma ni dai ba zan iya faɗa ba. Hakan ya sa mutane ke ci gaba da jan hankalinsa da ya dakata da yaɗa wannan baɗala haka.
Akwai waƙoƙi guda biyu, ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma Na Ji Daɗinta. So Don samu ku.
Wannan fashi ake kira da ko da tsiya ko da tsiya tsiya din da kuka ji ana faɗa. Abin da Oga Soja Boy ya ɗauko shine ya fuskanci cewa kamar kura tana nema ta wuce da kan makaɗinta. Kun fahimce ni? Ya gane ya ɗauki tsawon shekaru yana zuba kuɗinsa a industry, yana zuba kuɗinsa a fim, yana zuba kuɗinsa a waƙoƙi, ya yi duk yadda zai yi suna a karɓe shi, amma abin ya gara. Zai zo zan taro, ya je na ya je na, amma babu wanda zai kalle shi ya ce wane ne wannan. Shi kuma duk duniya abin da yake buƙata irin ɗaukaka. Ku kuma kun ƙi ku yi supporting ɗin shi. Shi sa ya fuskanci cewa idan ya tafi a haka fa, kuɗinsa da wahalar da ya yi za ta tafi a banza, kuma ba a san shi ba, kuma bai samu ɗaukaka ba. In ko kula a wannan abubuwan da suke faruwa, har zuwa ake ɗauko wasu bidiyoyi da ya je ya a Turai, ka gan shi ya yi bidiyo kamar BF haka, kamar wani irin American film, ka gan shi a kwance da mace yana kissing ɗinta, kamar dai kun gane ai. Sai ya fuskanci to idan ma misali ya yi irin wannan bidiyon, shi ma din dai ba ku damu da shi ba. Kuma sannan in ma sunan a wannan wajen, shi ai ba su waɗannan mutane ke so su san shi ba, so yake muran dai yan uwansa dai Hausa Fulani Musulmai yan Arewa mu karɓe shi. Sai ga shi ma nan bai kai masa ba. Shi sa ya dawo ya ce to ga abin da ya san matakin da zai ɗauka, shine ya taɓa addini da al'ada. Shi kuma Bahaushe Musulmi, in dai kana so ya ca a kanka na mun faka faka ba tare ɓata lokaci ba, to ka taɓa masa addininsa ko al'adarsa. Shi za ga ya zaɓi ya ringa yin irin waɗannan abubuwan saboda ya san in dai kun kalla ba za ku bari ba. Amma da ya bi ta lalama, ba ku hankalinku bai karkato kanshi ba. Amma idan ya biyo ta hanyar taɓa al'adar ku da addinin ku, dole za ku karkato kansa. Shi kuma so ke suna ko ta halin ƙaƙa ne. Kun ga yanzu ba ai gashi ne, yanzu dole kuna maganar sa kuma kuna kallon shi, duk da zagin sa kuke yi. Amma kusan ta za ka samu matsalar trending din social media, karkarin sa wata ɗaya, wata 2 ne. In ba ku misali, Dan Jahannama. Sanar Dan Jahannama ya fito, malamai manya-manya a social media nan sun zo sun yi ca a kan shi, ana ta kula shi, ana ta hana shi, ana ta ƙoƙarin a defeating din shi. Da ƙarshe fa Dan Jahannama ya mutu, Dan Jahannama bai da account, Dan Jahannama ya daina abin da yake, duk bai daina ba kuma yana nan. Da Dan Jahannama da farko ma rufe fuskan shi yake, sa gilas, ayi ayi da shi ya cire gilas ɗin, ki cirewa. Amma me yanzu Dan Jahannama fuskan shi a buɗe yake abinsa, kuma bai daina ba, kuma an daina kula shi, kuma an watsar da shi, kuma ya daina trending din. Abin da Oga Soja Boy ya manta kenan, duk yanda kai ga trending ɗinka, sati ɗaya ne, wata ɗaya, ƙarƙari wata 2, duk abin da zaka wallahi sai an watsar da kai, kuma kai sai ka daina wannan trending ɗin naka. To mun da ka Soja Boy yanzu kana ana hana ko ana cewa bari ana tsine maka, nan gaba za ka yi abin da ya fi na yanzu, kuma wallahi ba za a kula ka ɗin ba. To ka kenan ka ɓata kariyar naka, sannan kuma waƙoƙin naka ba su karɓu ba, kuma sunan da kake so ka yi da ɗan wata ɗaya, wata 2 ne an share shi, kuma har duniya ta naɗe ba za a ƙara ganin ka da daraja ba. Shine kawai kuskuren da kai kenan. Amma me za ka tabbatar kuma za ku gani, kuma za ku ce na gaya muku, ba zai daina ba, kuma nan gaba ɗin sai an daina zancen nasa, kuma sunan da yake so yi ba zai ba. Shikenan, ƙurin kus ɗan kan bera.